الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukin sarki, mai kowa mai komai, da ya haɗa fuskokinmu a wannan gari Arlit, kuma a unguwa ta Kornak ko a jihar, ko an ce a ƙasar Nijar, a jihar Agadas a ƙasar Nijar. Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku son Allah da son addini. Ga ku duk kun zauna kun yi shiru kuna sauraron a faɗakar da ku Allah ya ce, annabi ya ce. Ɗan uwa Dr. Rabi Umar Rijiyar Lemo ya gabatar da wa'azin da ya isa, ba sai mun daɗa ƙara wani abu ba. To amma dai tunda haka aka tsara cewa mutum biyu za su yi wa'azi, shi ne nima na taho don zan sauke nauyin da yake kaina. Na fatan wannan zama da muka yi, Allah ya yafe mana zunubanmu, ya sa aljanna ita ce makomarmu. Ni gaɓar da zan ɗauka da tunatar da mu ita ce wata gaba ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske, shine gyaran zuciya. Yaya za mu yi mu gyara zuciyoyinmu, mu samu kyakkyawar alaƙa da Ubangiji, mu wanke zukatanmu daga dukkan datti da ƙazanta da cututtuka da ciwuka da za su hana mu samu rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah madaukin sarki shi ya halicci rayukanmu, kuma ya kimtsa wa wasu mu taƙawa, wasu kuma ya kimtsa musu fajirci da kafirci. To kuma sai ya ba mu ƙa'idoji da dokoki, ya ce idan ka bi wannan hanyar to zuciyarka za ta yi kyau, ka zama ɗan kirki, ka zama ɗan ƙwarai, za ka samu rahamar Allah. Idan kuma ka bi wancan hanyar mara kyau, to zuciyarka za ta lalace, ka zama ba ɗan kirki ba, ka zama ɗan banza, kuma da ƙarshe za ka zama ɗan wuta. Wa hadainahu najdain. Allah ya shirya da ɗan adam hanyoyi guda biyu, imma shakiran wa imma kafura. Ko dai ba hanyar shukura wa Allah, imani da Allah, ko kuma ya bi hanyar kafirci. Allah ya wajabta mana mu imani da shi, mu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a, mu so shi, mu girmama shi, mu yi masa biyayya. Yin haka shine zai samu samu dace, kuma mun tabbatar da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce mu da mu yi da shi. Ana son ran ɗan adam ya tsarkaka daga dukkan al'akhlaq addaniya, ɗabi'u marasa kyau, ɗabi'un ƙaranci, ɗabi'u na ƙasƙanci, na tozartar da kai da wulakantar da kai. Allah baya so ɗan adam ya zama yana da waɗannan ɗabi'u. Kada mutum ya zo yana da ɗabi'a wacce take fifita duniya akan lahira. Ana so ya samu nafsun radiyya, rai Mai yarda da abin da Allah ya shimfiɗa mata fi duniya, kuma ana so ya samu nafsun mutma'inna inda maut, rai mai kwanciyar hankali da nutsuwa yayin da mutuwa ta zo mata. Shi sa Allah ce: ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kun ga annafsul mutma'inna kenan, akwai nutsuwa, akwai yarda da Allah, akwai imani da Allah, kuma da ƙarshe za a shiga aljanna. Rayukan ɗan adam, ko in ce ran ɗan adam, ya kasu kashi-kashi. Na farko muna da annafsul mutma'inna. Ita annafsul mutma'inna da na fara bayani ita ce rai wacce take dawwama akan aikata bin Allah. Annafsul mutma'inna ita ce rai allati tudawimu ala ta'atillah, wadda take dawwama akan yi wa Allah, kuma tana dawwama ala tarkil munkarat, tana dawwama akan barin munkari, barin mummunan aiki. Ranka idan ka ji yana sha'awar yabi Allah kuma yana kyamar saɓawa Allah, to kana da annafsul mutma'inna. Wa hiya an-nafsul lati da'iman ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar. Ita ce ran da kullun tana umarni da kyakkyawa kuma tana hani akan munkari. Wannan rai ce wacce take da'iman mulhamatun bil khair, an mata ilhami ko ilhama da alkhairi. Ya Allah, ka ba mu annafsul mutma'inna. Annafsul mutma'inna ita ce ran da ba ta umartan ma'abucinta sai da alkhairi, ba ta umartansa da sharri, kuma ba ta ɗauke da datti da ƙazanta da ciwuwuka na zuciya. Ita annafsul mutma'inna. Me ciwon zuciya? Hasada, hikidi, ƙullatar wani. Annafsul mutma'inna ba ta da hasada. Zan zo ne bayani akan me hasada da illolin hasada, da irin kaji kana ƙullatan wani, kana jin haushin wani haka kurin, bai maka komai ba, ji kana jin haushinsa saboda Allah ya masa wata ni'ima, kai ɗin baka samu wannan ni'ima ba, ko kuma munafurci. Annafsul mutma'inna ba ta barin ma'abocinta ya zama munafiki. A'a, yana da tsarkakan zuciya, yana da wato buɗuwar ƙirji, mutum ne mai sauƙin sha'ani, mai sauƙin mu'amala, salimul qalbi, tahirul badani, zuciyar a tsarkake take, gangan jikinsa kuma mai kyau ne. Alhamdulillah, ba yi da damuwa da mutane. In ka samu, shi baya hana kansa bacci don ɗan uwansa ya samu ci gaba. A'a, in ka samu, Allah ya bar maka abin da ka samu, shi ma yana roƙon Allah ya ba shi nasa. Dan ka samu wani ɗaukaka ko wani ci gaba, baya ma baƙin ciki, baya maka hasada, saboda yana da annafsu al-mutma'inna. Wani mawaƙi ke cewa: addabtu nafsi fama wajadtu laha min ba'di taqwal ilahi min adabin. Yace: in kana min fiddatin kalamuki ya nafs, fa inna sukuta min dhahabin. Na ladabtar da kaina, na yi ƙoƙarin in ladabtar da zuciyata ko raina, sai na ga babu abin da zan ladabtar da raina irin wato tsoron Allah. Kenan ka yi ƙoƙari ka yi wa kanka ladabi, ka yi wa kanka training, ki yi wa kanki ladabi da training akan jin tsoron Allah. Idan har mutum zai buɗe baki ya yi magana, ya fitar da zinari, Ai azurfa, to yin shiru kuma shi kuma zinari ne zai samu. Da ka samu azurfa wanda ka samu zinari, dan tafi azurfa daraja. Rai ta biyu ita ce annafsul lawwama. Imam al-Hasan al-Basri ya ce annafsul lawwama ita ce nafsul mu'min, ran mu'mini. To me yasa aka ce da ita lawwama? Rai mai yawan zargi. Idan mutum ya aikata abu, duk abin da ya aikata sai ya ji yana zargin kansa, shin wannan abun ma dan Allah ya yi? Idan ya yi magana sai ya ji a ransa cewa shin wai me yasa ya maganar nan? Shin Allah yake nema ya datar da shi, yardar Allah yake nema ko yardar ɗan adam? Idan ya yi zancen zuci sai ya tuhumci zuciyarsa me ta kulla masa. Malamai suka ce wal fajiru la yuhasibu nafsahu. Duk fajiri, duk mutumin da yake mutumin banza ne, to baya zama a gadansa ya yi wa kansa hisabi dangane da abin da yake kullawa a zuciyarsa ko abin da yake faɗa a bakinsa, tunda shi mutumin banza ne, komai ya faɗa gani yake daidai ne. To ita annafsul lawwama, wato ita ce ran da Allah ya rantse da ita, ya ce la uqsimu bi yawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwama ayahsabu al insanu an lan najma'a idama bala qadirina ala an nusawwiya banana. Imam Mujahid yake cewa menene haƙiƙanin ma'anar nafsul lawwama? Ita ce ran da kullum tana zargin wato ma'abocinta, me yasa bai yi sallah ba, me yasa bai yi sadaka ba, me yasa bai bi Allah ba, me yasa bai yi haƙuri ba. Hiya nafsul lati talumu ala ma fata wa tandamu, tana zargin abin da aka aikata ya wuce, kuma tana yin nadama akan abin da aka aikata ba daidai ba. Sannan wata lumu nafsaha ala shar, ran da take zargin kanta da aikata sharri, dan me yasa ta aikata, kuma akan alheri me yasa bata aikata ba. Ra'aytu dhunuba, wani malami yake cewa ra'aytu dhunuba tumitu alquluba wa yurisu dhulla idmanuha wa tarku dhunubi hayati alqulub wa khairun li nafsika isyanuha. Yace na ga rayuwa ta nuna mun cewa daga cikin abin da ke kashe zuciyar ɗan adam shine aikata zunubi. Yan uwa na musulmi, wallahi wallahi alazim, idan muna so mu zauna lafiya da Ubangiji, to mu daina barin zunubi yana mana kaka gida. Muna sabon Allah. Sabon Allah yana kashe zuciyar ɗan adam. Barna, fasadi yana rugurguza zuciyar ɗan adam, ya mai da kai ba kowa ba, ya mai da kai ba ka da daraja a wajen Allah, ba ka da daraja a wajen mutane. Kuma yawan aikata zunubi yana gadarwa mutum kaskanci a cikin al'umma. Wa yurisu zulma idmanuha. Zuciyarka ba za ta gyaru ba, ranka ba zai gyaru ba idan baka nisanci sabon Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Rai ta ƙarshe ita ce annafsu al'ammaratu bisu, ita ce mummuna. Wancan zuciya ko ran musulmi, ta biyu allawama ta mumini in ji Hassan Basri, to kuma wannan ta ƙarshe ita ce mummuna, annafsul khabisa, mummunan zuciya ko mummunan rai, wanda kullum wannan ran kwaɗayi yake ya aikata sharri ba ya aikata alkhairi ba. La ta'muru sahibaha illa bi ma'siyah. Wannan zuciya ita ce zuciyar ta ba ta umartar ma'abucinta sai da sabon Allah. Duk wanda ya ga kullum sha'awar sai saba wa Allah, ya yi zina, ya yi caca, ya sha giya, ya yi barna, ya yi zalunci, shi sha'awarsa kawai yaya zai saba Allah, to wannan yana da annafsu al'ammaratu bisu. Kuma Allah ya ce innan nafsa la'ammaratu bisu'i illa ma rahima rabbi. Duk wani mummunan abu da ka sani Annafsul ammara bisu ita ce take umartar mutum, zuciyarsa ta sa shi ya rinka sha'awar munkari, ta hana shi ya aikata aiki mai kyau, ta umarce shi da saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ta umarce shi da yin zalunci ga halitta, ya kuma zalunci kansa. Allah kuma ya jarrabe shi duk da cututtuka, duk munanan cututtuka na ƙazanta mai wannan zuciyar yana tattare da ita, yana tattare da baƙin ciki, yana tattare da hassada, yana tattare da ƙullata, yana tattare da munafurci. Baya jin daɗin rayuwarsa idan bai aikata waɗannan abubuwan ba. Wannan shine sahibin annafsu al'ammara bisu. Wani malami yake cewa: ashku ila Allah nafsan ma tula'imuni, tabghi halaki wala alu unajiha, ma in tazalu tunajini bi ma'siyatin fiha al-halaku wa inni la uwatiha. Yace ina kaiwa ƙara zuwa ga Allah dangane da zuciya da ya bani ko rai da ya bani wanda bai dace da ni ba. Kullum wannan rai nawa yana neman ya halakar da ni ne, yana nuna mun sha'awar sako, kullum yana kwadaita mun in saba wa Ubangiji, amma ni ba na yi wa wannan rai biyayya kuma ba na yi mata da'a. Kenan ya yi ƙoƙari, yana ƙoƙarin wato ya kare kansa daga sharrin annafsu al'ammaratu bisu, rai da ke umartar mutum, yawan umartar mutum da mummunan abu. Allah ya kiyaye. Ana son ɗan adam ya zama mai wadatuwar zuci, ya zama mai haƙuri, ya zama mai zurfin tunani da sanin ya kamata. Da wannan ne za ka zama musulmin ƙwarai, da wannan ne za ka samu nasara a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ka samu tawfiki kai kyakkyawan mutuwa. Duk wanda ba shi da wannan, to yana cikin damuwa ƙwarai da gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ga Abu Huraira, ya ce da shi: kun wari'an takun a'badan nas, ka zama mai taka tsantsan sai ka fi kowa ibada. Wa kun qani'an takun ashkaran nas, ka zama mai kana'a, mai wadatar zuciya, sai ka zama kai ka fi kowa yi wa Allah godiya. Hadisin Ibn Majah, Imam Al-Albani Allah ya masa rahama ya inganta shi, hadisi ne sahihi. To me ake nufi da alqana'a? Kuma me yasa na kawo wannan magana? Ana so mutum ya zama mai kana'a, mai wadatar zuci, mai haƙuri da abin da Allah ya bashi, saboda bayanin da zan zo ne nan gaba kaɗan. Lalle musulmi ya zama mai haƙuri da abin da Allah ya yanka masa. Na'am, wani Allah ya bashi ya mallaki jiragen sama bai san adadin su ba. Na'am, wani ya mallaki kamfanoni. Na'am, wani ya mallaki motoci, wani ya mallaki gidaje, wani ya mallaki ‘ya'ya, ya mallaki moto, ya wannan kadarori, yana da arziki. Wani fa ba matsalarsa ba ne talauci, gaba ɗaya a rayuwarsa bai san talauci ba. Wani kuma yana nan daidai da ƙasa cikin tafin hannunsa bai mallaka ba. Amma ba mamaki wannan mai wannan ɗabi'ar, wataƙila wanda yake cikin talaucin, wataƙila ya fi wancan yawan sallah, ya fi wancan yawan karatun Ƙur'ani, ya fi wancan yawan ibada. Haka Allah yake raba rayuwar mutane, wani ya bashi wadata, wani ya bashi a cikin talauci don ya jarrabi mutane. Ba a zuwa a zargi Allah a ce dan me yasa ka ba wani, wani baka bashi ba. Ba a yi. To kai ƙoƙari ka zama mai haƙuri da rayuwa. Duk yadda Allah ya ajiye ka, ka ce alhamdulillah dan ku kafi wani. Duk wanda bai yarda da abin da Allah ya rubuta masa ba, to yana zargin Ubangiji ya zalunce shi kenan. Kana'a, wadatar zuci, shine mutum ya yarda bi rizqin lahi, da arzikin Allah a kansa, kuma ya daina kiyasin komai da dukiya, ko ya rinka kiyasin duk abin da aka bashi ya ce to me yasa wani aka bashi kaza ni ba a bani ba. A'a, wannan ba abun ƙwarai ba ne ba. Manzo Allah yana cewa laysa al-ghina an kathrati al-ard, Walakin al-ghina ghina an-nafs. Hadisin Ibn Majah, Albani ya inganta shi. Yawan kadara, yawan kaza ba shine wadata ba. Wadata ita ce wadatar zuci. To ku zama masu wadatar zuci. Wani ya kwana yana cin abinci har ya lalata masa ciki ya ta gudawa, wani kuma ya kwana da yunwa. Wani ya cika aljifinsa da dukiya da arziki ya yi harka, wani kuma ya gama buge-bugen da duk zai gaba ne ko naira ɗaya bai samu ba. Haka Allah ya raba. Amma Allah ba zalimin bawa ba ne, kuma kowa zai ba shi rabansa. Wani ya ce, kar ka damu, wani yana da motar hawa kai baka da shi. Na bai baka motar hawa ba, amma ya baka abin da za ka hawa motar hawa. Yanzu wani ya hau mota mai tsada daga nan ya tafi Agadas ko ya tafi ya mai. Kai baka da mota kuma ka je tasha ka biya kuɗi kamar yadda ya je kai ma ka je. Wani ya gina gida ya kwanta ya yi bacci da munshari, wani ya kuma ya gina gidan kara shi kuma ya kwanta ya yi bacci da munshari. Wancan ya je Agadas, kai ma ka je Agadas. Wannan ya yi bacci, kai ma ka yi bacci. Ba mamaki mai gidan ƙasa, mai gidan kara ya fi samun kwanciyar hankali wajen bacci mai lafiya sama da wanda ya gina dogon bene. Wani baya bacci sai da allura, ga arzikin, ga wadatar, ga kaza, amma billahi azimu ba zai yi bacci ba sai ya soka wa kansa allura, saboda bai da nutsuwa. Ya tara wa kansa bala'i, ya tara wa kansa musiba, ya ci haram, ya cuci mutane, ya haɗa dukiyar suwa ne, ya yi handama, ya yi wawura, ya cuci suwa ne, ya zalunci suwa ne. Gaba ɗaya rayuwarsa akan haram yake. Amma fa ga dukiya kuma Allah ya bashi yana da ita. Gabar magana ta ta biyu, jama'a, zukatanmu suna da rashin lafiya. In nace rashin lafiya, rashin lafiya kala biyu ne. Akwai rashin lafiya na zahiri, na gangan jiki, akwai kuma rashin lafiya wanda yake na ciki ba ganinsa ake yi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifanta zuciyar ɗan adam tana iya ɗaukan ciwo, wanda shine nake magana a kai. Ka yi ƙoƙari a cikin wannan jawabi na wanda zan yi, ka gane shin zuciyarka ba ta da lafiya ko lafiyar ta ƙalau. Ba ina nufin ciwon da take buƙatar allura ba, ba ina nufin zuciyarka tana da rashin lafiyar da take buƙatar ka je likita ya auna ta ya baka magani ka sha ba. A wani rashin lafiya ne na rowa, rashin lafiya na fushi, rashin lafiya na gaba da ƙiyayya, rashin lafiya na hassada, rashin lafiya na ƙullatar 'yan uwanka da gaba da su. Wannan shi nake nufi. Allah ya faɗa yana bayani akan munafukai, ya ce fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada wa lahum adhabun alimun bima kanu yaksibun. Zukatansu akwai rashin lafiya. To wannan shine abin da Allah yake nufi. Munafukai, kafirai, akwai rashin lafiya. Allah ya ƙara musu rashin lafiya saboda abin da suka kasance suna ƙaryata addini, suna ƙaryata Allah. Allah ce wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Wanda rashin lafiyar zuciyar yakan sa mutum ya mutu yana kafiri. Duk wanda ya ji cutar nan da za a yi bayani bai yi ƙoƙarin ya nemi maganin waɗannan cututtukan da muke faɗa ba, to wallahi zai mutu yana kafiri. Daga cikin ciwuka na zuciya, ‘yan uwana, zan kirgo su a gurguje. Akwai tsabar attama. In an ce attama, wato sa ido da tsammanin ko kuma da neman abin da Allah ya ba wani, kai me yasa ba a baka ba, shine attama. Attama aksul qana'a. In an ce qana'a, wadatar zuci. In an ce attama'u, to kishiyar wadatar zuci. A cikinmu akwai waɗanda ba su da wadatar zuci.
Da ya ga wani da riga mai kyau, sai baƙin ciki ya kama shi, sai ya kasa bacci saboda abokinsa ya canza riga, shi bai canza ba. Da ya ga wani ya gina gida mai tsada, sai gaban sai ya rinka faɗuwa. Me yasa wani ya samu kuɗi? Me yasa wani ya arziki, ni ban yi arziki ba? Yaro ƙarami a gaban mu ya tashi, yanzu yana hawa motoci masu tsada, ya gina gida, yana harka, yana fita ƙasan waje, yana kaza kaza. Wallahi al'azim bai zai iya bacci ba saboda me? Yana da wannan attama, ba shi da kana'a, ba shi da wadatar zuci, bai yadda ba. Adamu rida bi qismatillah. At-tama'u huwa adamu rida bi qismatillah. Mutum ya ƙi yadda da abin da Allah ya raba masa. Warragbatu fil husuli ala ma fi aidi al-akharin. Mutum ya ta kwaɗayin sai ya samu abin da ke hannun mutane ba tare da ya sha wahala ba. Wata rana ya kira wani taro, wani matashin mai kuɗi ya yi kuɗi, ya yi aure, ya kira walima, ya zo ana ba da abinci, ya tashi yana jawabi, yana faɗan ni'imar da Allah ya masa, yana cewa mutane su yi haƙuri, arziki Allah ne yake bayarwa. Shekara kaza da ta wuce bayi da kaza, bayi da kaza, bayi da kaza. Mahaifinsa talaka ne, iyayensa talakawa ne, ba a san su ba a gari, amma yanzu Allah ya bashi ba tare da ya je ya yi bokanci ko ya tsafi ko wani abu ba. Gashi yau Allah ya buɗe masa. Abokanansa ne ya tara yake gaya musu. Kullum a cikin abokanan nan nasa sai wani ya ce, "Kai, rabu da shi, mutumin banza, mutumin banza." A taron ba yake gaya shi, ya ce, "Yaushe ma yi kuɗin? A nan muna ganin sa yake kaza, yake kaza." Yana bayani, yana cewa a taya shi addu'a, kuma ya ɗan ga 'yan kaji an cinye, ya ɗan rarraba abubuwa an lamuƙe shi, kuma wancan yana zagin sa, kuma bai tashi daga wurin ba. Da haka sai rashin haƙurinsa ya bayyana. To wannan ciwo ne daga cikin ciwukan zuciya, ka ƙi ka haƙura da abin da Allah ya baka, kana neman na wani. Na wani ya ɗinka kaya mai tsada, ya saka shadda mai tsada ta sefa kaza ko ta naira kaza ko ta dala kaza. Na kai kuma za ka je ka sayi yadi daidai gwargwado, kai ma ka saka, shikenan, Allah sa albarka. Me damuwa? Kayi, kana jin kayi wanka, ka je masallacin Juma'a, ni ma zan yi wanka in saka yadi na mai araha iya daidai ƙarfi na. In kana ga dama ka hau mota ta miliyan kaza, ni ma kuma zan ce na hau mota ta 100,000 kaza, ko ba kuma ne? In kana ga dama ka gina gida mai kaza, ni ma na kama hayan gida na kaza. In kana ga daman kana cin abinci kaza, ni ma ina cin abinci irin daidai gwargwado na. To da za mu zaɓi rayuwa a haka, kowa ya tsaya inda Allah ya tsaye da shi, to da mun huta, da mu shiga cikin bakin ciki da damuwa ba. Abu na biyu, hassada yana daga cikin ciwon zuciya, rashin lafiya. Abin da ake nufi da hassada shine tamanni zawalu ni'matil ghair. Mutum yayi burin wata ni'ima da Allah ya ba wa wani, Allah ya ƙwace ni'imar ya bashi shi. Wani Allah ya sa ya zama babban ma'aikacin gwamnati, yana samun alheri, sai ka ji a ranka Allah ya ƙwace ya sa ba shi ba ne, kai ne. Wani Allah ya buɗe masa harka ta kasuwa, kasuwa tana yi da shi, yana samun abun duniya, sai ka ji baƙin ciki, ina ma da kai ne ba shi ba ne. Kana fatan Allah ya sa asara ta same shi, ya talauce, kai ka samu. Hassada. Malamai suka ce alhasidu la yasudu wa la yanalu maqsuda. Shi ne mai hassada ba zai taɓa yin shugabanci ba, saboda shi bai yadda ya ga wani sama da shi ba, kuma ba zai taɓa samun biyan buƙatarsa da yake so ba. Duk wanda Allah ya jarabe shi da ciwon hasada, to ya ɗauka yana da cutar da ba zai taɓa samun warakar ta ba in bai tuba zuwa ga Allah ba, kuma ba zai samu biyan buƙatarsa ba kai. Dan wallahi dole ne ka wayi gari ka ga wani ya fi ka.
Ka duba fa yatsun hannunka wannan da Allah ya halicce ka ba guda biyar ba ne, amma Allah bai maka su iri ɗaya ba. In ka miƙe hannunka, duk inda za ka miƙe hannunka, wannan bai isa iso wannan ba, haka wannan ma bai isa iso wannan ba, wannan ma bai isa iso wannan ba. Ga wannan Allah ya bashi kiba da kauri, sai gajarta. Ko ba haka ba ne ba? Duk inda wannan yatsan zai yi ya ce ai ni mai kauri ne, ina da ƙarfi, sai na iso wannan, wallahi sai dai a tsinke shi. Wannan shi kuma masifa ne da shi, ga faɗa ga gajarta. Yayi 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 ya iso wannan, duk inda za a yi ba zai iso ba. Haka Allah ga dama yayi, bai daidaita su ba. A gidan ku uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, za ka ga wani fari sal, wani kuma baki kirin kamar an kaɗa gawayi. Amma gidan ku ɗaya, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, wani za ka gani shi rushe shi runguje je kaya guda ƙato, wani kuma yadda ka san ka hure shi zai kwanta, amma ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wani mai haƙuri, wani mai fushi, wani mai kuɗi, wani talaka, wani namiji, wata mace, amma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To me yasa kai haƙuri da wannan kuma ba za ka yi haƙuri da rabon da Allah ya a rayuwar duniya ba? Babu kai ba samun kwanciyar hankali matuƙar ciwon hasada yana damun ka a zuciyarka wallahi. Kuma wallahi ciwo ne mai wahalar sha'ani, damun mutum yake, wani ƙwarnafi, wani abu za ka rinka ji yana damun ka, saboda ku kullum ka fito sai ka ga wanda ya fi ka. Kai wallahi ɗanka ma sai fi ka. Ka ga dai ɗanka kai ne ka auro uwarsa, ta yi naƙudarsa a gaban ka aka haife shi ko? To billahi lazim la ilaha illa huwa, zai iya yiwa ɗanka ya zo ya fi ka wadata. Ya zo yana tambayan bukatunka, ya lale maka, ya baka, ka yi godiya kuma. To mun gode, Allah ya maka albarka yaron nan, mun gode. Amma fa ka riga shi zuwa duniya. Kai an rubuta maka talauci, shi kuma an rubuta maka wadata. Yaya za ka yi? Sai haƙuri. To kar ka yi hasada. To amma dama hasada ɗabi'ar mutane ne na banza. Kafirai sun yi wa annabawa hasada. Duk annabawan Allah sai da kafirai suka yi musu hasada. Me yasa Allah ya mai da su suka zama annabawa? Ka duba Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, annabin Allah, da ƴan uwansa, ubansu guda, ƴaƴan Annabi Yaqub, wallahi sai da suka masa hasada. Saboda me? Saboda Allah ya bashi mulki, Allah ya bashi wadata, Allah ya bashi sarauta. Suka ce uqtulu Yusuf aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Ku kashe Yusuf. Wannan fa gidansu ɗaya, mahaifinsu ɗaya. Ashe ana iya samun hasada a gida. Kaninka ya maka hasada, yayanka ya maka hasada, ko kanwarka ta maka hasada, ko wane ɗinka ya maka hasada. A gida ma za a iya samu. Duk wanda ya ga ba za a yi mai hasada ba, shi kuma yana bata kansa lokaci ne. Kai ɗin wa? Tunda annabawa ma musu hasada, kawai ka dage da zikiri da addu'a da roƙon Allah. Shine kawai abin da zai taimake ka. Ka dage da zikiri, ka dage da roƙon Allah, amma wallahi sai an maka hasada. Suka ce duk wani mai ni'ima masud, duk wanda Allah ya bashi wata ni'ima, wallahi sai an masa hasada. Kaga lafiya idan Ubangiji ya baka, wani sai ya maka hasada, me yasa ka fi shi lafiya? Wani kullum yana da hutu, ana soka masa allura, yana shan ƙwayoyi, ya gagara warkewa. Kai kuma sai ka zo kai ka miƙe ka ce ka iya wallahi shekara guda ko kana dalwar ma. Shi kuma zai yi lissafi ya kashe kuɗi sai ya fa tafi miliyan akan wani ciwo kuma ya ƙi warkewa. To wani sai ya ma hasada akan lafiya. Idan ka auri mace kuna zaman lafiya, wani sai ya maka hasada a kai. Idan ka gina gida sai ya maka hasada. In ka sai mota mai kyau sai wani ya zage ka. Kana wucewa da wace ce ɗan iska, shege yaron nan ya yi kuɗi, shege ya bar mu cikin yunwa da talauci, ɗan banza. Abokinka ne kuma wallahi sai ya maka. Wallahi lazimu wala a gida wani mai kuɗi yake gaya min, attajiri ne, ya ce malam ai mana addu'a. Na ce me faru?
Yace wallahi a karan kallahu ƴan uwana ne suke nuna wasu abubuwan da nake mamaki. Yace Allah ya sani na wahala wajen neman arziki, da taimakon Allah Allah ya bani. Sun haɗa kai da mahaifiyata, nema suke sai sun tsugunar da ni. Na ce me faru? Ya ce wallahi malam, yan uwana kullum sai su zo, duk shekara in zo na fidda zakka zan ba wannan miliyan kaza, wannan bashi 100,000 kaza, wannan ya ba da kaza, in ba da kaza. Wanda yake da ƙoƙari yake juye dukiyarsa nake bashi zakka mai ƙarfi, saboda shi ma ya samu wadata gobe ya ba wasu, ya rage mana nauyi a gida. Ya ce wallahi a cikin yan uwana din akwai wani ɗan uwana, wani yayana, ba shi da kirki. Ina ba shi kuɗin nan zuwa yake bankaɗar da su kuɗin, ya yi ta aikin banza da kuɗin ya cinye. Kawai sai zo wajen mahaifiyata sai ya fashe mata da kuka: "Yanzu ni yanzu hajiya haka za ki zo ki banni, ga ɗan uwana yana cikin wadata, ya gina gida, yana hawa motoci, yana tafiya ƙasar waje, ni ina cikin talauci, ba da kaza, ba da kaza, ba da kaza. To shikenan ni so ake mutu a cikin talauci." Shikenan uwar sai ta kira babana, sai hajiya ya aka yi, zo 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 da Allah nemo miliyan 2 ka bashi. Ya ce hajiya miliyan 2, ina zan samu miliyan 2? Ka ce ka ɗauko ka bashi, in ba ka ba zan tsine maka albarka. Ya ce sai in je in ɗauko in bashi. In na ɗauka na bashi, na bashi wannan miliyan 2, bayan wata 2, wata 3, wata 4 ya kashe kuɗin. Sai kuma ya sake zuwa gaban tsohuwan nan ya tsuguna ya fashe mata kuka. Ya ce malam, ni fa tsohuwan nan gaskiya sun sa ni a gaba za su ƙarar da ni, yaya za a yi? Na ce eh to gaskiya dai abin kam sai an sake gyara, saboda yana fakewa da tsohuwarka ne yana cutar da kai. Ya ce kuma duk inda ya je sai ya zage ni, in ba shi ya zage ni saboda mun fito ciki ɗaya. Na ce ka haƙuri ka ci gaba da taimaka masa daidai gwargwado, amma maganar ya rinka zuwa ana yanka masa miliyoyi yana kashewa yana dawowa mahaifiyarka tana cewa sai an bashi, wannan zancen ba sai an gyara shi. Idan tsohuwa ba ta gane ba, a mata bayanin yaya ake neman kuɗin nan. Ya kamata ta gane karatun ƙwarai da gaske. An cire miliyan 2 an bayar, an cire miliyan kaza an bayar a shekara ba a jari karewa zai yi. Ya ce amma ga wani nan duka duka kuɗin da na bashi bai wuce 100,000 kaza ba, amma yanzu ya yi ƙarfi, shi ma har ya fara biyan zakka. Amma shi wannan babban yaya babban banza, ba zuciya, sai shaye-shaye, sai aikin banza. To za ka samu matsala daga gidan kuma, daga gidanku za ka samu matsala. Wani ya ce daga cikin matsalolin suke damunsa a rayuwarsa shine iyayensa akan harkar dukiyarsa. Ya ce wallahi malam, idan na zo zan cire zakka, kurin babana zai ce ka tattaro zakkan nan duk ka kama ita, in ba ka ba kuma na tsine maka albarka. Alhaji, ina da mutanen da zan ba su, ka kawo ta. Idan ya nemo ta ya kawo ta, haka zai zo ya yi shi zai sarrafa yadda ya ga dama, ya ba da na bayarwa su cinye na cinyewa. Na ce to abin da za ka yi, in ka zo sai ka ɗan nemi wani abu kaɗan haka, in za ka yi miliyan 3 sai ka bashi miliyan 1. Nawa ce zaka? Sai ka ce miliyan 1 ce. Kai ka je ka raba miliyan 2, shi kuma ka bashi, ka ta masa addu'a Allah raba ku lafiya. Ba wace ne ka ce Allah ya sa ya mutu da wuri ba, ba haka nake nufi ba. To hasada ɗin kala biyu ce jama'a. Akwai hasada mazmuma, akwai hasada wadda take mahmuda. Mazmuma, mahmuda. Allah, wato hasada mazmuma, hasada da ba a so shine wanda na yi bayani ɗin nan. Akwai hasada mahmuda, hasada da ake so, abin yabo ce ma, fara hasada ake cire ta a Hausa. Kamar yaya? Ka ga mutum Allah ya bashi arziki, ya bashi wadata, yana gina masallatai, yana taimakon marayu, yana gina makarantu, yana taimakon yara, yana samun musu aiki da sana'a. Sai ka roƙi Allah, Allah ka bani arziki irin na wane, ni ma na yi aiki irin na wane. Kaga a nan gurin baka ce Allah ya lalata arzikin wane ba, kuma baka masa baƙin ciki me yasa ya samu ba. Cewa kai Allah ka bani arziki irin na wane, dan ni ma ne aikin alheri irin na wane, aikin alherin da wane yake yana burge ni. Ko kuma kaga wani Allah ya bashi ilimi, ya bashi alqur'ani, ya bashi hadisi, yana aiki, yana sallar dare, yana karatun qur'ani, yana da'awa, yana karantarwa, yana ilmantarwa, yana Aikin Allah da ilimin da Allah ba shi, duk inda ka gan shi da'awa yake, karantarwa yake. Sai ka ce ka ya Allah, ka bani ilimi irin na wani, na yi salloli irin na wani, na yi da'awa irin na wani, na yi aikin alheri da ilimi na irin na wani, ya Allah ka bani. Wannan hasada din farar hasada ake cire ta, wato hasada wato mai kyau wacce take ba laifi ba ne dan mutum ya yi ta. Dan uwana musulmi, akwai hadisi ingantacce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la hasada illa fi ithnatayn, rajulun atahu Allahu alqur'ana fa huwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahari, wa rajulun atahu Allahu malan fa huwa yunfiquhu ana al-layli wa ana an-nahar. Wannan shine dalilin bayanin hasadan da na gaya muku haditacce. Hadisi ne Imam Bukhari ya ruwaito shi. Wato ana fassara wannan hasada din da ghibta a larabci, ba sa ce da ita hasada dan kar ta kama da wancan, sai su ce da ita mai ghibta. Imam al-Asma'i yake cewa balagani anna Allah azza wa jalla yaqulu al-hasidu aduwwu ni'mati mutasakhitun liqada'i ghairi aw liqada'i ghairu radin biqismati. Allah yana faɗa cewa duk mai hasada maƙi ne akan ni'imata da na yi wa bayina, yana fushi da hukuncin da na yi da kaso da na kasa, Allah ce kasamtu baina ibadi, wanda na raba a tsakanin bayina, kamar yadda Imam Bayhaqi ya rawaito hadisin a cikin Shu'abul Iman. Wani mawaƙi yake cewa laysa lil hasidi illa ma hasad falahu al-baghdha'u min kulli ahad. Yace wa ara al-wahdata khairun lil fata min jalisi su'i fanhat in qa'ad. Yana magana akan wato sharri da illar hasada da sakamakon ta na ƙarshe. Jama'a, daga cikin ciwuka na zuciya akwai girman kai. Na rufe ƙofar hasada, Allah raba mu da hasada. Girman kai rawanin sai an ji bahaushe. Malam, mutum kurin ya rinka ji yana kumbura shi shi kadai, ba buga masa iska kai ba. Wani daga ganin sa kaga yana tafiya ka san cewa ba asiti yake wallahi. In gaskiya da rena mutane shine girman kai. Batarul haqqi wa ghamdun nas. In gaskiya da rena mutane, shi ba a isa ga mai gaskiya ba, kuma duk wanda ya gani yana ganin sa banza banza, yana maka magana ta renin hankali, yana maka magana ta wulakanci, kuma kai ba kowa ba ne. In ka ga ya sallama maka, to kana da duniya a hannunka. Kai ko kana da duniyar ma a hannunka, in ya ga dama zai ce baka da ita, bai yadda da kai ba. To kar ku yadda ku sifanta da sifa ta girman kai. Shi mai girman kai tsiyarsa baya ganin gaskiya karɓe ta. Wallahi duk wanda ya zo yake gaya mai gaskiya, kurin kallonsa zai rinka yi sama da ƙasa. Kai kuma waye wannan? Yaushe ma ka kai da za ka gaya mutane gaskiya? Baya karɓar gaskiya kuma ya rena wa mutane hankali. Manzo Allah yana faɗa a cikin hadisi riwayar Imam Muslim da Imam Tirmidhi, yana cewa ma naqasat sadaqatun min mal. Jama'a, sadaka ba ta tauye dukiya. Ina masu kuɗi, ina masu wadata, ina masu arziki, bayar da sadaka baya tauye dukiya. Dan sadakar da zaka bayar a masallaci, dan sadakar da zaka bayar na zakka, dan sadakar da zaka bayar na taimakon wani, wallahi baya rage dukiyarka, saboda karuwa take. Hadisi ya zo sahihi, manzo Allah yana cewa mala'iku kullum suna yin addu'a, Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Astaghfirullah. Ya Allah, duk wanda yake ciyarwa ka mayar masa abin da ya bayar. Duk wanda ya bayar ka ninninka masa. Duk wanda ya ɗauki taimako ya ba wani, Allah ka mayar masa. Wanda mala'iku ne suke maka addu'a kana kwance a gadon matarka baka sani ba. Wa a'ti mumsikan talafa. Ya Allah, duk wanda ya riƙe ya ƙi bayar, Allah ka dora masa hasara. Mala'iku ne suke wannan addu'a. To kaga ruwa ashe bala'i ne, ashe ruwa musiba ne, ashe bayarwa alheri ne. To shine manzo Allah ya gaya mana wannan hadisin, ma naqasat sadaqatun min mal.
Sadaka bata taɓa tauye dukiya ba. Wa ma zada Allahu rajulan bi afwin illa izza. Matukar mutum yana yawan yin afuwa, to zai samu ɗaukaka a cikin mutane. Duk mai yafe wa mutane, to zai samu ɗaukaka. An yi maka ka yafe, to kai ne a gaba. Sun yi maka rashin kirki, ka yafe, to kai ne a gaba. Ya ce wa ma tawada ahadun lillah illa rafa'ahu Allah. Matukar mutum ya yi tawazu, ma'ana bai yi girman kai ba, ya kankan da kai, to insha Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah madaukakin sarki kuma zai daga shi. Shine illa rafa'ahu Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya daga shi. Wannan hadisin sahihi ne, hadisi ne wanda yake ingantacce, Imamu Tirmidhi da Imamu Muslim suka rawaito shi. Malamai suka ce shi girman kai, ɗaya daga cikin illar da girman kai zai ma shine hana karɓan gaskiya, ko da daga bakin baban kai zo ta zo. Mai gaskiya ya rena ubansa, mai girman kai ya rena ubansa ko ya kowa gaskiya. Mai girman kai zai rena matarsa, mai girman kai zai rena malaminsa, mai girman kai zai rena shugabansa, mai girman kai zai rena abokinsa, mai girman kai ya rena kowa. Kowa ba kowa ba ne, kurin sai shi. Duk wanda kaga yana da irin wannan ɗabi'a, to kai nesa da shi, dan zai halakar da kai. Annabi Nuhu ya ba da labari dangane da mutanensa, mutane ne mutakabbirai masu nuna isa da girman kai. Allah ya ba da labari, ya yi musu wa'azi a gida, ya musu a daji, ya musu a ina ne, ya bi su a ɓoye, ya musu a fili, ya daga murya ya gaya musu, amma sun yi karɓa saboda girman kai. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. Na kira su dare da rana na yi musu wa'azi, amma wallahi kiran da nake musu ba abin da ya kara musu illa gudu. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. Yana ba da labari, ya ce na kira su, na yi musu wa'azi a ɓoye, na yi musu a fili, amma duk lokacin da na zo na yi musu wa'azi ina kira sai su sanya hannunsu a cikin kunnuwansu haka su toshe. Ji dole ya da babu. Ja'alu asabi'ahum fi adanihim. Wannan bai isa ba, sai su ɗauko kayansu ko bargonsu ko mayafi ko rawaninsu, sai su lulluɓe fuskarsu, wai kada ma magana Annabi Nuhu ta shiga cikin kunnensu. Wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Suka yi girman kai, shine muhallin shahid. Yace ku bauta wa Allah, ku yi imani da Allah, Allah zai gafarta muku zunubinku, zai sauka muku da ruwan sama, zai ba ku 'ya'ya, zai ba ku arziki, zai ba ku kaza. Amma girman kai ya hana mutanen Annabi Nuhu suka karɓi wa'azinsa. Shekara 950 yana musu wa'azi, shekarun da'awa kawai, amma Allah ba su imani ba da shi. To illar girman kai kenan. Ga Karuna, Karuna gidan kuɗi, Karuna gidan arziki, amma me ya hana Karuna ya bi Annabi Musa? Girman kai. Allah ce inna Qaruna kana min qaumi Musa fa bagha alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال Innama utituhu ala ilmin indi. Karuna, Allah ce Karuna yana cikin mutanen Annabi Musa, amma ya musu girman kai, ya musu ɗagawa, ya nuna musu isa. Allah ce mun ba shi arziki, mun ba shi dukiya, wanda Karuna saboda arziki da dukiyarsa, makullai kawai, kile, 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 kile na arzikin annabi, wato Karuna, wallahi sai katti madaka dawa sun zo sun haɗu ba su iya ɗaukan makullan kaɗai ba, ba ko yawan arzikin ba, makullan da za su buɗe arzikin Karuna, wallahi azim sai an samu ƙarfi. Latanu bil usbati ulil quwwa. Mutane suka ce ka da shi, kar ka alfahari, kar ka nuna isa, kar ka yi girman kai, dan Allah baya son masu alfahari. Annabi Musa ya ce da shi, kar ka alfahari, ya ce ka nema daga dukiyar da Ubangiji ya baka, ka nemi lahira. Ƙaruna Allah ya baka kuɗi, Ƙaruna Allah ya baka arziki, Ƙaruna Allah ya baka dabbobi, Ƙaruna Allah ya baka menene. Da iyayenmu da kakanni in suna so su yi mana bayanin arzikin Ƙaruna, sai a ce ka sa hannunka a kunne haka ka toshe, za ka ji wani tsugu. To wannan kuɗin Ƙaruna ne. Wani karatu ne wanda in baka gane shi ba, wato to ba za ka gane komai ba. In kana so ka gane wai yawan kuɗin Ƙaruna, to baki ba zai iya ma bayani ba, sai in ka sa kunnen ka haka ka toshe, to wannan yawan dukiyar Ƙaruna kenan. Annabi Musa ya ce to ka yi amfani da dukiyar ka nemi gidanka na lahira. Shine muke gaya masu hali, masu arziki, masu wadata, ma'aikata gwamnati, da Allah ya ba ku dama ku nemi lahira da dukiyar da Ubangiji ya ba ku. In ka hau mota za a daina yayinta. In ka gina gida mai tsada za ka mutu a ɗauke ka daga wannan gidan a kai ka gidan ƙasa a binne ka. Yau wani an qaribin min qusurin muzakrafatin ila baiti turabi wa yudau fihi mahjuran wahida ahata bihi shuhubul iqtirabi. Za su je su binne ka a cikin ƙasa, a zo a rabe motarka, matan ka ɗin nan kyawawa da ka aura, ko buzaye ko farare ko baƙaƙe ko yan kaza ko yan kaza, wani ya zo ya aure su. Matarka ta je ta kwanta da wani namiji a mata guda, kana can ana dukanka a kabari, ba kai aikin Allah da dukiyarka ba, wani ya zo ya aure matarka. ‘Ya'yanka ƙanana suna cewa wani baba, dukiyar da ka mutu ka bari wani ya zo ya cinye dukiyar. Wani bawan Allah yake ba labari, ku yi haƙuri bari ba ku labari, zan tsaya akan nan. Wani bawan Allah yake ba labari ya ce, tab malam, wani aboki na yana da kuɗi. Na ce ya aka? Ya ce tab ai malam biliyoyi ne da shi, ba ma miliyan ba, biliyoyi. Ya ce amma wallahi malam a iya sani na bai taɓa yin aikin alheri ba. Duk inda ake aikin alheri baya zuwa, sai barna. Shi dai ka ci kwabansa ba zai ci ba. Magana a zuwa aikin Allah da dukiyarsa babu wannan magana. Ya ce malam yaron ne yana da kuɗi, ga yarinta ga kuɗi, guguwar kuɗi ne take ɗibar sa malam. Motar da ya ga dama yake hawa, kashi kuɗi a riga, kashi kuɗi a ginin gida, kashi kuɗi a kaza, amma ba aikin Allah. Ya ce wata rana kwatsam ya yi tafiya kuri, ya je tafka haɗari da mota, wuyansa ya karye ya mutu. Ya ce duk abokananmu ba wanda ya kai shi rufin asiri. Ya ce malam abin da ya ban tsoro, abin da ya gigita ni, ya ce akwai wani abokinmu talaka, ko hira ba ma yi da shi, ko zance ba ma yi da shi, bai isa ma ya zo wajen, amma tare muke makaranta da shi, bai da komai amma mutumin kirki ne. Ya ce da wannan abokin namu ya mutu, sai rinka zuwa yana gaida matar abokin, yana gaishe ta, yana cewa ba ku da matsala ne, taimaka muku. Tana ɗan aikensa a siyo kaza a siyo, a matsayin abokin mijinta ne yana kula da marayunta. Ashe mutumin yana da manufa. A ƙwarai kuwa, ni ban ga laifinsa ba wallahi. Ai duk inda ka ga mai malam ka je ka tande shi, in dai na halal ne. Kai ta aikensa ana gani ka ana akwai banza, matar abokinka tana aikenka. Ya ce banza ya ni na san me nake nufi. Ya kula da 'ya'yanta har ya saba da 'ya'yanta. Yara suna baba baba, ya ɗauke su yi kaza ya kaza ya kaza sauransu. Can bayan wani lokaci kafin masu nema su zo, tana gama ta kaba sai ya aika ya ce a gaya mata fa shi yana so zai taimaka wa 'ya'yan abokin nan nasa, yana so ya kula da su saboda wallahi tausayin su yake ji. So yana so ya gaya mata yana neman alfarma da Allah ko za ta aure shi, ba wai don wani abu ba, kawai yana so ne don me ya kula mata da 'ya'yanta.
Oh, ni yanzu yanzu ya za a ce kaza kaza kaza? Ya ce kin ga ki natsu hajiya, ki natsu, ki je ki shawara. Tana zuwa tana shawara, wasu ƙawaye sai ai talaka ne, ai bai da komai, kaza kaza kaza. Sai wasu daga cikin ƙawaye suka ce ke wannan mutumin fa gaskiyarsa, ba ki ga ya fi tausayin ki ba, yaushe za ki je ki aure mijin da baya tausayin ki, wanda zai aure ki ba dan Allah ba? Yanzu wannan tun da mijin ki ya mutu, waye zo ya tsaya miki? Ta ce gaskiya, kullum sai ya zo gidan nan, su bebi sun saba da shi, yara sun saba. Aka ce kurin ki aure shi, ki rufa masa asiri, ku rufa junan ku asiri, ki je ki amarcin ki angwancin, sai ya ci gaba da kula miki da yaya. Kawai sai ta aika masa, ta ce bismillah, a sa ranar ɗaurin aure. Ko sadaki bai da shi. Ya je ya fafato ya nemo kayya kayya kayya, aka zo aka yi aure. Ba gogonka sai ya dawo yana hawa motar abokin ba. Allah wallahi, gidan abokin nasa shi ya zo, da ya zo mai gadi zai dana titi titi ya shiga. Da ka ƙofar gidan yake zuwa ke sallama, yanzu ya samu shiga, shi ne mijin matar. Ya miƙe kafa sosai. Allah ya hore masa. To anan muna gaya muku, duk wanda yake da rufin asiri, yake da wadata, ya tsaya ya gina lahirarsa kafin ya mutu. Wannan bawan Allah yake cewa, ya ce tab, ai akar maka ni tun da na ga wannan, wallahi in na zo zuwa nake na more kuɗi na sosai. Ya ce wallahi malam, na zo akwai inda ake sai da wata kaza lafiya, ya ce guda nake siya, guda ɗungurungun ɗinta. Ya ce haka zan sa a dafa mai ita ko kuma in siyo ta, in tsugunar da ita ta yi ruku'i haka, in rinƙa yankanta, ina yankanta sai na cinye ta tas. Ce in ci abin da na ga dama, in sha abin da na ga dama. To haka garo ne ta girman kai har dai inda aka je ya ce inna ma utitu ala ilmin indi. Allah ya ce awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min al-quruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a wa la yus'alu an dhunubihim al-mujrimun mujrimun. Anan zan dakata saboda kurewar lokaci. Akwai sauran rashin lafiya da zuciya, amma ba mu da lokaci, ma haɗu wani lokacin insha Allah. Abinda na faɗa ne daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne na kuskure, Allah ya mana afuwa ya rangwanta mana. Akwai kisoshi da na son bayar, amma wannan shi yana kun gan shi nan, wannan mutumin shi yana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.